Kalmomin da wasu bayin Allah suka faɗi a lokacin da suke akan tabarman mutuwa, saboda su tunatar da mu don kada mu ma wannan lokacin ya zo, kada wannan abin ya same mu. Wani ya ce, ala ayyi halin tamut, ka zaɓan makanka akan wani hali kake so ka cika. Kana so lokacin mutuwarka ka zama ka samu husnul khatima, ka yi kyakkyawan ƙarshe, ko ka bar ranka ya jawo ma su'ul khatima? A'adana Allahu wa ajarana min su'il khatima. Wani malami ya rubuta littafinsa, ya ce akwai abubuwa guda uku wanda mutum ke fuskanta lokacin mutuwa. Ya ce suna ce ma waɗannan abu dawahil maut, dawahil maut, wato ɗimautarwa ta mutuwa, wanda duk wanda ya zo ala kalimat wannan ala firashil maut zai tuno kalmomin nan. Duk wanda ya zo mutuwa lokacin da yake tunanin ina ne makomashi, kan ukun nan zan dunkule sannan mu fara magana. Dawahil maut, ku riƙe wannan dawahil maut, ɗimautarwa irin ta mutuwa. Mutumin da ya zo mutuwa yakan fuskanci mas'aloli guda uku wanda yake tun da yake bai taba ganin su ba a tashi a rayuwar shi ta duniya gaba ɗaya, bai taba ganin tashin hankali ba kamar lokacin da zai ga waɗannan abu guda uku. Na farko shine lokacin da ya ido huɗu da mala'ikan mutuwa, sadda za a anshiran shi. Mutum zai ga masifar da bai taba gani ba a wannan lokacin. Duk da mutanen kirki za a dinga ba su haƙuri, ana cewa su yi haƙuri, la tafza, kada ka firgita, babu komi. Amma duk da haka mutum zai ji tsoro wanda bai taba ganin wannan tsoro ba. An yi magana akan wannan a kissa Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam. Aka ce wata rana a majalisarsa inda yake zama, sai mala'ikan mutuwa ya riƙa kawo mai ziyara, su yi hira, ya tashi ya tafi. Ran nan da ya tashi tafiya, sai ya kalli wani daga cikin waziransa, ya ƙura masa ido sosai, sannan sai ya wuce ya tafi. Bayan ya tafi, sai Annabi Suleiman, sai wannan waziri ya tambayi Annabi Suleiman, ya ce, wannan bakon naka wane ne? Ya ce, me ya faru? Ya ce, ya yi man wani irin kallo ne da ya kalle ni sai da na ji abun nan tun daga ƙwaƙwalwa ta har kan ɗan yatsa nan ji ya motsa. Sai ya ce masa, wannan mala'ikan mutuwa ne. Ya ce, waili waili, ya ce, kai tona, kai tona. Ya ce, ina roƙonka ka sa iska ta ɗauke ni ta kai ni can biladi Andalus, saboda kada in ƙara haɗuwa da wannan baƙon naka. Shi kana ganin zai ma fa'ida? Ya ce shi dai ko ba zai fa'ida ba, a raba su kasu ƙara haɗuwa, tun da nan wurin zuwan shi ne. Ya sa aka ɗauka aka kai shi biladi Andalus. Washe gari sai baƙo ya dawo. Da ya tashi zai tafi, sai ya ce mashi, jiya da ka tashi tafiya ka kalli wani waziri na har ya ji tsoro, ya sa a ɗauke shi ma a kai shi bilada Andalus don ka ku ƙara haɗuwa, tun da nan wurin zuwanka ne. Ya ce, eh, lokacin da na tashi tafiya jiya sai na kalle shi, sai na ga cewa an ba da umarni a Lauhul Mahfuz mu je mu ɗauki ran shi a can bilada Andalus, sai na gan shi a nan. Shine nake mamaki, na ce Allah da ikon shi, kaga wanda aka je mu je mu ɗauki ran shi a bilada Andalus gashi a nan, amma kuma a Andalus za mu ɗauki ran shi. Ya ce amma lokacin da ajalin ya yi, da muka tafi wurin muka je, sai muka tarar da shi har ya je wurin yana jiran mu. Don haka yanzu mun karɓa, ya mutu. Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda kuke mutuwa za ta riske ku, koda a ƙarƙashin ƙasa kuka shiga kuka ɓoye. Saboda haka wannan ya mutu. Man asha mata, wa man mata fata, wa kullu ma huwa atin at. Duk wanda ya rayu sunan shi ya mutu, duk wanda ya mutu tashi ta ƙare. Duk abin da aka ce ma zai zo, ka ɗauka ya zo. Shine lokacin da mutum ya ga za a cire mai rai, abu biyu za su faɗo masa. Yau in an ɗauki ran nan, ina za a da shi? Shin ran nan yana cikin rauda min riyadil janna aw hufarun min hufarin niran? Ina za a kai ran nan? Shin ran nan za a sa shi ne a cikin wani dausayi daga cikin dausayin aljanna, ko koran nan yau wuta za a da shi? Waɗannan su ne abin da muke so muka ce da wahil maut. Ya fito ko? Don haka kowa yana fuskantar wannan. Kuma Ƙur'ani ya gaya mana cewa kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai za ta ɗanɗana mutuwa labudda.
Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah, za a cika maku ladanku ne ranar tashin alkiyama. Faman zuhziha anin nar, duk wanda aka nisantar da shi daga wuta, wa udkhila aljanna, aka shigar da shi aljanna, faqad faz, wannan shine ya rabauta. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur, rayuwar duniya ba komai ba ne face jin daɗi ne. Dan haka kada mu bari wannan daɗi, wannan rudu ya ruɗe mu. Wani wurin aka ce yawma taral mu'mini wal mu'minat, ranan kiyama ranan ne zaka ga mu'minai maza da mu'minai mata, yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim, hasken su yana tafiya gaban su da gefen daman su. Bushrakumul yawma jannatin tajri min tahtiha al-anhar, mune maku bishara, ana masu bishara da aljanna tana gudana, ƙoramu na gudana ta ƙarƙashin su. Dhalika huwa al-fawzul azim, wannan shine rabo mai girma. Yawma yaqulu al-munafiqun, ranan ne munafiqai za su ce, wal munafiqat, da munafiqai mata, lilladhina amanu, ga waɗanda suka yi imani, unzuruna naqtabis min nurikum, ku jira mu bi cikin hasken ku, unzuruna naqtabis min nurikum, qila irji'u wara'akum faltamisu nuran faduriba bainahum bisurin lahu babun batinuhu fihi ar-rahmah wa zahiruhu min qibalihi al-adhab yunadunahum alam nakum ma'akum qalu bala walakinnakum fatantum anfusakum wa tarabbastum wartabtum wa gharratkum al-amani hatta jaa amru llahi wa gharrakum billahi al-gharur فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير. A ranar ne munafukai su kuma da munafukai maza da munafukai mata za su hau siradi babu haske. Dalilin su ne ya magana, ya ce farko abin da za ka fara kallo sur'atun qida'il umr, saurin yadda rayuwar take karewa. Duk wanda ya kai shekara 40 yanzu a cikin ku, idan ya tuno 40 ɗin, to balle wanda suka wuce 40 nan, na san akwai masu 60, akwai masu sama da haka ma. Duk wanda ya kai wannan shekarun, ran da ya tuno ya je shekara 60 ya ko 70 ya, sai ya ga kaman wasa ne abin, bai ci waɗannan shekarun ba. Shi yasa duk wanda ya cinye shekarun shi sai ya yi nadaman ina ma da zai dawo yaro. Har wani ya ce laita shababa ya'udu yawman fa ukhbiruhu bima fa'ala al-mashibu, ina ma da ƙuruciya za ta dawo wata rana don in tuna mata abin da na gani bayan na riga na gane yanzu, bayan na furfura ta zo, bayan hurhura ta riga ta zo. Mutum sai ya yi gurin ina ma da zai koma yaro saboda ya gaya ma ƙuruciyarsa abin da ya gane yanzu bayan ya yi tsufa. Za a koma yara abadan. Ya ce tamurul ayyam, kwanaki suna wucewa, wata tawali sunun, shekaru suna zuwa su ta yi, kaga kwanaki na wucewa, shekaru na wucewa. Wani wadda Ramadan min ramadaniyat, za mu ga wani Ramadan ya wuce, mun ba wani bankwana, gashi yanzu wani na zuwa, wasu sun yi bankwana. Ka tsaya kai tunani, bara ɗin nan an yi azumi da wasu, kuma wasu ba su da. Wani yanzu sai gab da azumin nan, ba mamaki mai magana ne, ba mamaki wani ne, ba mamaki wasu ne, sai kawai sai kaga an datsa rayuwar nan, bai ga Ramadan din ba, sauran kwanaki kaɗan. Wani sai an fara da shi sai ka ga ba a gama da shi ba. Wani kuma in an gama da shi, iyakan nashi kenan, shekara mai zuwa kuma babu shi. Waɗannan kwanaki na wucewa. Wa yatina ramadanun akhar, wani Ramadan din zai zo. Wa ma baina ramadanaini nuwaddi'u ay ahibbatan lana a'izza ala ay ala qulubina. A cikin wannan Ramadan din muke rasa wasu yan uwanmu kafin wani Ramadan ya zo, wanda yake suna da daraja a cikin ranmu. So nawa ne kaga wani abokinka wanda kai ka raka shi makabarta, mi yayi aka ɗauki ran shi? Laifi yayi? Mu kuma muka ba da aka ƙyale mu. So nawa kake ganin wani abokinka kai da kanka ka je ka sa shi cikin kabari, muka ɗaukai muka kai shi makabarta, mu ga mu. So nawa muke ban kwana, mu koma gidajenmu bayan mun sa shi a cikin kabari, mu koma gidanmu mu ci gaba da cin abinci, mu kuma muna murna ana nan, ashe ba mu san mu ma tana nan kusa kusa ba. So nawa muke ganin waɗannan abubuwan? Fala ainun taksha, babu wani idanu da zai nuna jin tsoro, wala qalbun yakhda, babu wata zuciya da take kwankan da kai ta cewa ita ma ta ji wani abu, wala rajulun ila rabbih yarja, sannan kuma babu wanda ya koma zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Mutane na cikin rudi.
Saboda haka me ya samu waɗannan zukata? Abin da ya same su, ran ne ya yi rauni, zukatan ne suka ƙeƙashe. Saboda haka me ya samu zukatan nan suka bushe, ba sa kallon irin waɗannan abubuwan, ba su yi tunani ba ne? Zukata waɗanda ba sa tunawa da lahira, zukata ne fa waɗanda sun koma kamar dutse. Dutse kuwa shi kan shi yana tunani, yana lura da abubuwa, don Ƙur'ani ya ce: "Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah, wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun." Me yasa waɗannan zukatan su ba sa tunani? Aka ce: "Thumma qasat qulubuhum min ba'di dhalika fa hiya kal hijara aw ashaddu qaswa." Zukatan mutane sun ƙeƙashe bayan haka, suka zama kaman duwatsu, ko koma sun fi duwatsun ƙeƙashewa. Wa inna min al-hijara lama yatafajjaru minhu al-anhar. Daga cikin duwatsu fa akwai wanda ruwa ma na fitowa. In ka kalli dutse, ka kalli yadda ruwa yake fitowa ciki, ka san cewa ashe kenan zukatan da suka tarbiyyantu da tarbiyya ruhiyya za su koma su zama zukata masu kyau, kuma zukata masu abin nan, masu albarka. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ka sa mana zukatan mu su zama masu laushi saboda waɗannan raqaiq. Na zo makabarta sai na kira, na kira a cikin makabartan nan: fa ainal mu'azzam wal mutaqar, wa ainal mudillu bi sultanihi, wa ainal azim idha maftakhar? Tafanaw jami'an fala mukhbirun, wa matu jami'an wa mata al khabar. Fa ya sa'ili an unasin madaw, ama laka ala laka fima mada mu'tabar. Yana cewa ya zo makabarta ne, sai ya kira, fanadaituha, na ce ina wanda yake mai girma ana girmama shi, ina wanda ake renawa? Duk a makabarta. In kana so gobe je ka makabarta, duk wanda ka sani da matsayi kira sunan shi kaji ko zai amsa. Duk wanda ka sani duk kaskanci kira shi kaji ko zai amsa. Wa ainal mudillu bi sultanihi, ina wanda ke yanga saboda mulkinsa, yana gani yana da matsayi, ko saboda dukiya ko wani abu. Wa ainal azimu idza maftakhar, ina mai girma wanda yake jin shi wane ne, yana alfahari, yana jin ko. Tafanau jami'an fama mukhbir, sun kare gaba ɗaya, ba wanda ke ba da labari, ba wanda ke magana. Wa matu jami'an fa matal khabar, sun mutu gaba ɗaya, labarin su ma ya kare. Fa ya sa'ili an unasin madaw, ya mai tambaya ta game da waɗanda suka wuce, alalaka fi ma mada mutabar, har yanzu baka da abun lura, baka da wa'azin da ya kamata ka ji na ka gyara ranka, kai ƙoƙari kai aiki. Saboda haka dole ne mutum ya tsaya ya riƙa kallon abubuwan yaɗanda zai tsaya ya kalli ayyuka waɗanda suke na alkhairi. Qur'ani yana cewa kullu man alaiha fan, duk wanda yake doron ƙasan nan, kowane ne wanda yake doron ƙasan nan, to wata rana sunan shi babu, zai ƙare. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, babu abin da zai rage sai fuskar Ubangijinka tabaraka wa ta'ala, wanda yake shine mabocin girma mai karamci. Wala yazun, kada wani ya tsammanin cewa mutuwa za ta ɗauki wani ta ƙyale wani. Lokacin da ake magana irin waɗannan abubuwa, mutum zai riƙa sa ma kanshi wani abu, sai ya ce a'a, bari kawai gobe yayi, ko kuma a taswif mutum ya riƙa sawa. To waye gaya ma cewa goben kana daga cikin waɗanda za su rayu? Ba dole ba ne ka kai gobe. Kana iya ka rudu da wannan, ka koma kana ganin cewa lallai kai ka natsu, to kai babban kuskure. Abin da malami yake cewa, ya ce mali, me ya same ni, me ya faru ne? Ra'aituka tatma'innu, ni na ga kai kana cikin natsuwa a wannan gidan kake natsuwa, ilal hayati wa tarkanu, zuwa ga wannan rayuwar har kake jingina, kana ganin wani abu ne. Bayan ko ɗazu da safen nan sai Imamu Shafi yana cewa annafsu tabki anid dunya wa ma fiha, wa laqad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha, la dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuha illa allati kana qabla al maut yabniha, fa in banaha bi khairin taba maskanuhu, wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Amwaluna لذوي الميراث نجمعها، ودورنا لخراب الدهر نبنيها، لا تركنن إلى الدنيا وما فيها، فالموت لا شك يفنينا ويفنيها، واعمل لدار غد رضوان خازنه والجار أحمد والرحمن ناشيها، قصورها ذهب والمسك طينتها والزعفران حشيش نابت فيها. Ya ce rai yana kuka idan ya rasa duniya, ya ga wani abu ya sulle na duniya, sai fara kuka, ya yi ta kuka.
Amma yana ta rasa lahira. Kullum ka kwana kai awa 24 ka an zabge wani abu na rayuwarka. Ya ibn adam, alayka an ta'lam wa ta'taqid anna kullama marra alayka sa'a aw yawmun aw usbu'un aw shahrun, fa alayka an ta'lam wa ta'taqid anna lubnatan min lubnati hayatika qad marrat. Duk sanda kai awa ɗaya ko kai kwana ɗaya ko kai sati ɗaya ko kai wata ɗaya ko shekara ɗaya, abin da ake so a gano wani ginshiƙin rayuwarka ya wuce har abada. Saboda haka mutum rayuwar shi na tafiya, shi kuma sai ta murna, ya ta murna kullum, har wani ya bukin shekara, wai shekara ta zagayo, yayi yana bukin juyowar shekarar shi, bai yi kuka ba akan an ɗebe mai kwana 360, kuma bai san me ya aikata a ciki ba. Saboda haka yake cewa ka sani, kakka yarda ka jingina ga duniyan nan, domin mutuwa sai ta ƙarar da mu, sai ta ƙarar da abin da ke a ranar da mutum ya mutu. Mutum bai ladara lil mar'i ba'da al maut yaskunuha, mutum bai da wani gida da zai shiga bayan ya mutu sai wanda ya gina lokacin da yake da rai. Idan ka yi gini mai kyau, madalla. In baka yi gini mai kyau ba, asara. Allah ka tsare mu da asara. Kada mu tsawaita, mu dawo cikin wannan baitin. Yake cewa ya sakina shurufati, ya wanda ke zaune cikin manya-manyan gine-gine, gidaje. Lura ka gani, mutum yana, za ka gan shi da wadata, yana gidan sama ƙololuwa, watakila a saman ma ƙololuwa, tunda yana sama yana kan gado kuma da abun rufa da komi. Amma ranan da ya mutu, ka sani daga radda aka ciro shi, laka wannan malaka ghairu qabraka maskanu, daga ran nan bai da wurin zama sai kabari. Ka kalli yau, in kana so ka ji tausayi, ka kalli wanda ka sani babba ne, yana cikin gidan shi, babban gida, a ciro shi yau bai da wurin zama sai inda aka dan ɗeba masa a makabarta. Idan ruwa ya zo ya jiƙa shi. Ana sa mutum a cikin kabari, wani lokaci idan hadari ya taso, sai kawai sai mutane su ce da Allah ai sauri a kammala, saboda ga ruwa nan, ga hadari nan, sai ai sauri. Shi ko can ake a koma da shi gida, ai sauri a tura shi ramin, su mutane na raye kar su jike. Shi ko a dinga zuba ruwa, a dinga zuba ruwa a kan shi. Yau aka kai shi an kwana ruwa. Baka da komi da kabari. Fal yawm, a yau, anta mukathirun, a nan duniya kana da shi da yawa, wa mufakhirun, kana alfahari, wa tatazayyanu, kana ta kwalliya, wa gadan, amma kaman gobe ga kanan, tasiru ila turabi, za a maida ka cikin ƙasa, muhannatun wa mukaffanun, an nannaɗe ka da lufafa, sannan kuma an fesa ma turare. Shi kaɗai ne kayan da mutum zai tafi da su, komin girmansa, komin matsayinsa, ran da za a kai shi makabarta da abu biyu yake tafiya. Shi yasa aka ce Harunun Rashid rahimahullahu ta'ala, kafin ya mutu kusan da sati 2, sai ya tsaya ya kalli gidan mulki inda suke zaune, ya kalli abin da suka mallaka, ya ce, "O yanzu fa inda mutuwa za ta kama mu fita daga gidan nan, ba mu tafiya da komai sai abu biyu, lifafa da turaren da za a fesa mana." Ko yau kake da sabon turare, idan ka mutu, ni dai har yanzu amma ban sani ba waɗanda suka girma, malam, ka taba ganin mutum ya mutu an rataya mai kwalbar turare ya tafi da ita lahira saboda sabo ne? Fesa masa ake. Kai wani lokacin ma in akwai turarurrukan da yawa akan wannan dressing mirror nan aka duba, sai a ce kada a fasa sabo, a duba ko akwai wanda ya buɗe a dan fesa mai, saboda a ran nan ana ganin buɗe sabo ɓanna ne, kada a yi magada ɓanna. Sai an nemo wanda ya buɗe in akwai, sannan a ɗebo a ɗan feffesa. Da za a ɗan feffesa ya ƙare, a ce a buɗe sabo a sa mai, za a ce a'a, wannan ya isa, ba sai an buɗe sabo ba. Inda shi ke da rai, in bai isa ba, bai buɗe sabo ya fesa abin shi. Amma yau fa turare da likfafa. To kuma cikin kayan mutum ana ɗauko wannan bargon a lulluɓa ma mutum aje da shi, ko an je can za a dawo da shi. Cikin rigunansa akan ce ya fi son wata a ɗauko a sa. Da aka mutum ya tuna da wannan rana. Harunun Rashid da ya tuna da wannan, ya ce kuma sannan yanzu in na fita daga gidan nan a can kabari za a kai ni? Ya ce a je a nuna mai kabari. Aka je, ya shiga ciki ya kwanta, sai ya fashe da kuka, ya ce ya man la ya zulu mulku, irham man qad zala mulku, ya wanda mulkinsa baya karewa, ka ji kan wanda mulkinsa ya kare. Ya ce wanda ya zo nan tashi ta kare. Bayan nan bai fi sati 2 ba ya mutu. Saboda haka in ka fita, wa gadan ila turabi muhannatun wa mukaffanun, ahadith li rabbika taubatan. Na haka kai kowa daga nan yanzu, daga inda muka ji maganan nan, kowa ya shirya ma kanshi yana so ya tuba zuwa ga Allah. Mu tuba mu koma zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Fasabilu halaka mumkinun, hanyar tuban nan abu ne mai yiwuwa, zaka iya, zan iya, kowa zai iya tuba yanzu, amma mutum ya tuba kafin wancan qabala fawatil awan. Wasrif hawaka li khawfihi, ka jefar da duk wani son rai da kake da shi dan tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. Mimma tusirru wa tu'linu, na abin da kake yi a ɓoye Da wanda kake yi a bayyane, kowa nan shi yafi kowa sanin kansa. Don haka abin da ka san kana yi ba daidai ba a ɓoye, ka yadda shi ka daina. Abin da ka san kana yi a bayyane, ka yadda shi ka daina, in ba na alkhairi ba ne. In ko na alkhairi ne, ka ƙara gyarawa. Faka anna shakhsaka lam yakun fin nasi sa'ata tudfanu. Lokacin da fa aka kai ka cikin makabarta, za a sa ka cikin kabari, idan da za a kalle ka a ran nan, za ka ga kaman baka taɓa zama cikin mutane ba, domin mutanen ne za su zo. Ku duba mutum idan babansa ya rasu ko mahaifiyarsa ta rasu, shi da kanshi zai ɗaga waya ya riƙa kiran abokansa, masoyansa, abokan arzikinsa, surukansa da 'ya'yansa da abokan 'ya'yansa, ya ce, "Jama'a, ku taho, mahaifina ya rasu, abin da za mu yi, mu ɗaukai mu kai shi bayan gari." Kun gane magana? Yanzu inda a ɗabi'a ta ɗan adam ne, ka kira wasu su taimake ka wajen ɗaukan wanda ka fi so ka kai bayan gari, ko wanda ka fi so ka kai bayan gari. A taru da kai da waɗanda suke son nan naka da abokanka na arziki, ku ɗauki wanda ka fi so da mamanka da babanka, ku kai shi bayan gari, ku sa a rami, ku rufe, a lillike, a gama. Bayan an gama, sai ka kalle su ka ce, "Mun gode." Lokacin da za a sa a kabarin, sai a ce, "Ina wanda ya fi kusa, ina ɗan shi ko ina?" Haka fa za a kira, a ce, "Ku zo ku zura shi kabari." A zura. Bayan an gama kuma, ka dinga waya kana ce ma, in ma ba waya ba ce, ka zo ka rubuta text sabo mai kyau: "Assalamu alaikum yan uwa da abokan arziki, ina maku godiya da kuka zo kuka halarci jana'izar mahaifina." Kamar fa kana cewa ne kana masu godiya da suka zo suka taimaka, ka ɗauki wanda ka so ka tura shi a ƙasa. Idan da ba dan ɗabi'a haka ta ce ai ba, kuna ganin wannan abu akwai daɗi a ciki? Amma murna kake, godiya. Saboda haka lokacin nan kaman kai ba dan kaman baka zauna ba. Fa ka'anna ahlaka qad bakaw jaza'an alayka wa rannanu. A lokacin da za a saka cikin kabarin nan, za a ga iyalanka suna ta kuka, kowa da irin sautin shi, suna ta kuka. Fa idza madalaka jum'atun, amma ana yin sati ɗaya daga lokacin da ka mutu, an yi kuka, wasu har birgima suke, wasu har sai an rufe su a ɗaki, wasu su yi ta ihu suna har sai sun saba ma shari'a a koke-koken da suke yi. Amma sati ɗaya na wucewa, faka annahum lam yahzanu, sai ka zo gidan nan kaga kaman ba su yi bakin ciki ba, kaman ba wannan gidan ba ne satin da ya wuce ya ruɗe. Inda akwai buki a ranar, sai a ɗaga, in wasu satuttukan suka dawo, sai a dawo ai bikin. Wannasu fi ghaflatihim wa rihal maniyati tatahanu. Mutane kullun suna nan cikin shagalarsu, suna yin shagala iri daban-daban, bayan kuma a lokacin shi ta mutuwa tana nan tana naɗo kayanta, tana shiryawa. Saboda haka mutum ya kamata ya tunani akan irin waɗannan, saboda su taimake shi ya aikata abin da ya kamata ya aikata. Mun ba ku labari cewa duk inda mutum yake dai, aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Wani wurin aka ce, qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Wannan mutuwan da mutum yake gudu ko ta wani abu, to za ta riski mutum. Kamar mutum ne yayi gudu, yayi gudu, sai ya gama gudu, ashe tana nan tsaye kawai, sai ta zo ta da na kama bayan ka gama gudun, lokacin bayan da za ka iya gudu. Saboda haka bayan haka nan, wa ma tadri nafsun ma za taksubu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Saboda haka kowa ya tanadi, dan ba a san yaushe mutum zai mutu ba, ba a san a ina mutum zai mutu ba. Don haka kafin nan mutum ya yi tanadin abubuwa waɗanda ya kamata ya tanada, musamman irin wannan munasaba muna cikin.